Mutumin Sham in za su je Sham sai sun bi ta garin Annabi Lut. Bal kanu la yarjuna nushura, suna gani amma su ba sa tunanin wai za a tada alkiyama, ba sa tsoron nushuran tashi. Wai za ra'auka idan ma yattakidunaka illa huzwa. Ya Rasulullah, idan suka kalle ka su suna cewa ba su kallon ka sai abin yi wa dariya. Mazuwa wai in sun kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya sai ka zuga ce hadha allazi ba'atha Allahu rasula. Wai ku ji abin mamaki, wai wannan ne Allah ya aiko shi a matsayin annabi. Suna nuni da baki, wannan ne su aka aiko a matsayin annabi. Wannan abin dariya ne, abin ki ne, kaza kaza, ita maganganu waɗanda suke muna. Fi da'awar mutahakkirin da suna masu wulaƙantarwa gare shi. In ka da la yudulluna, sun kusa su juyar da su an alihatina daga iyalan gidan. In ka da kaɗan la yudulluna su hana mu an alihatina mu bar bautan gunki. Sai mutum ya ce to kai saboda wancan ka bar bautan gunki, in ka kalli wancan shi fa ba mai tarin dukiya ba, shi ba mai mulki ba, shi ba ɗan suwana ba, shi ba wai za a gan shi ne ka ce a'a wani mutum ne da yake da wani kwarjinin masu mulki ba, duk ba shaka ba ne. Kaɗan mu bar gumakanmu. To lallai dai Lata da Uza sun taimake mu ba mu bar gunki ba. Kaman ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye da na halaka. To su kuma sai su ce Lata ya kiyaye su da sun bar Uza da Manata. Kaga su ba su samu kiyayewa ba kenan. A wa sawfa ya'lamuna, daga sanin za su sani ne raunin azaba, yayin da suka ga azaba iyanan man nadalla sabila, wane ne yafi bacewa? Aqda dariqan ahum amul mu'minina, su ne suka fi bacewa ko mu'minai? Araita man ittakaza ilahu wa nam.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Araita, ko ka san man ittakaza ilahu hawahu, wanda ya riƙi Ubangiji shine abin wasa mawuyan kadimar makuli lisani, ko ka fahimce shi? Kai, da za ka ga wanda ya riƙi Ubangiji abin yi wa izgili ranar alkiyama, wallahi da ka ga abin tausayi. Abu an ta takuna alai wakila, ko za ka zama kai ne mai kiyayewa gare shi? Idan ta ba a hau amta zubu anna kazarahum yasma'una, amta zabu ko suna zaton anna aksarahum, mafi yawan su yasma'una suna ji su ma tafahumi jin fahimta, aw ya nuna ma taqulu lahum, ko kana tsammanin suna fahimtar abin da kake gaya musu? Ba sa fahimta, ba sa ji, ba sa ganewa. Irmahum illa kallan am, su ba su zamo ba sai kaman dabbobi. Da dabbobi da masu bautan gunki duk irin su ɗaya. Wallahi da su da dabbobi duk ɗaya. Illa kalan am, ba su zam abin siffata ba sai kaman dabbobi. Bal hum adallu. Allah ya ce ai gara dabba, amma mai bautan gunki ai ya fi dabba bacewa. Ai ka samu batacce irin mai bautan wani Allah ba. A dabba ita da ta gane mai bata ruwa, mai kai ta wajen kiwo. Yanzu a gaba fulatari shanu jingim suna bishi, yana tafa yana he e e ur e e o o. To duwar kan da yake su ba ruwansu da wani he da hur da waye duk wallahi duk ban sani ba. Su abin da suka sani kullum za a fitar da su a kai su wajen abinci, za a dawo da su gida a ba su ruwa. Wannan dalilin yasa suke biyayya. Amma ka lura da mai bautan gunki, bai san wanda shi ya kirkire shi ya halicce shi ba, bai yadda ya bi wanda yake ba shi ruwa ya sha ba, bai yadda ya bi wanda ke sa numfashin shi ya daga ya sauka ba. Bai yau rana ɗaya mai bautan wani Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kaddarta Fitsari ya makale. Idan fitsari ya makale, dan Allah za a je wajen Lata, za a je wajen Uzza? Ba inda ba za su je ba. Za a nemi ina ne likita yake, ina ne likita yake. Kuma aka je wajen likita, likita fa ba zai yarda ya taba ka ba ko za ka mutu yanzu. Shi na ruwan shi kama mutu mana. Abinda za a kawo wajen wuri sai an yi tsada, sai ka biya. Cire fitsari ɗaya a wannan zamanin sai ga kana biyan 50,000 zai aiko ko 50,000 a farka a buɗe a fidda fitsari. In dai za a buɗe 50,000 ma, 100,000 ma ba zai maka ba. Amma yau shekara nawa kana fitsari lafiya, kana kashi lafiya, amma me sa kai fitsarin nan lafiya, me sa kai kashin nan lafiya, baka yarda da cewa ka yi biyayya gare shi a matsayinsa na Ubangiji kai bawansa ba. Ai babu batacce irin mutumin da yake bawan Allah da bai yarda da Allah shi kadai ba. Ba bacewa, bal hum arar sabila, sun fi dabba bacewa. Akda da riƙa mina li'anna tunqadu liman ya'tadu laha, domin ita dabba tana jawuwa ga wanda ya saba da ita. Yanzu ko kare ne bai rigima bai tashi hankali, in ya ga mai gidansa ka ga biyayya irin da kai. Eh, a karkada bindi a kwanta a yi laba-laba, wai ya ga mai gida ko kuma ba shi ya yi shi ba. A wai mai gidansa ne, yana ba shi ci, yana ba shi sha. Kai da baka ba shi ci, baka ba shi sha, wallahi in ka biyo ta hanyar unguwansu ba za ku rabu lafiya ba. Kana keto unguwansu sai an raba ku da kyar, don bai san ka ba dan baka ba shi ci, baka ba shi sha. Ashe dan uwa mai bautan wani Allah ya kamata ya gane cewa ya shiga cikin hadarin da ba zai gama ba. Duk wanda bai gane wanda ya yi shi ba, wallahi dabba ta fi shi hankali. Alam tara, tanzur ba gani, ila rabbika, ya Ubangiji, ya kai bawa, ila fi'il rabbika, yadda Ubangiji kai yake aikata, kaifa madda zilla, yayin da ya miƙar da inuwa, waqatul asfar, lokacin tafiya, ila waqatul tulu'i shamsa, lokacin faduwar rana. In ka fito da hantsi ƙarfe 9 zai za ga inuwanka ya tafi, kana rana na tafiya, inuwa na ƙara tafiya. In ba kalli naka ba, kalli na bishiyoyi. Lokacin da rana ta fito, inuwa ya miƙa ya tafi, zuwa wani lokaci sai inuwa ya riƙa sujada. Zuwa wani lokacin da rana ya kai tsakiya, idan kai ba za ka zo ka gaida Allah a lokacin da rana ta bar tsakiyar sama ba, inuwanka sai ga ta zo tun tana daidai da kai, sai ta koma kuma ta riƙa sauka kaɗan kaɗan kaɗan, sai kuma ta koma ta miƙa gabar, ta koma yamma, sai kuma ta miƙa gabashi. So da haka haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci, in kai bawa ba za ka yi masa sujuda ba, to inuwar ka za ta yi sujuda. Walau sha rabbuka, da Ubangijinka ya so, la ja'alahu sakina, da sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa inuwa a buɗe. Ko ranar ta fito da ba za ga inuwa ba, da sai ya zama yana tsaye cib buɗe. Muqiman la yazal, ba zai gushe ba, bidulun shamsu, dan rana ta fito, da inuwan ko motsa ba zai ba. Sun maji Allah shamsu alaihi, sannan muka sanya rana alaihi gare zillan dalila, bala mai miƙawa, zillan alaihi dalila. Falau sha'a falau la shams, ba dai rana ba, ma'arifa zilla. Yanzu da Allah bai ga dama ba, sai ya kawo mana haske, ba sai rana ta fito ba. A kawo ko ba zai iya ba? Zai iya. Ga haske ko ina amma ba rana. Ranar ta tafi amma ga haske, ba rana ba wata, kuma a kawo hasken. Kuma wallahi a kawo hasken fiye da na rana. To yanzu da babu rana, a ce babu rana, to ina inuwa kuma? Kaga abubuwa duk ba za su inuwa ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo rana don ka tabbatar da kaiwa da komowa na inuwa, ka gane kirgan kwanaki, ka gane kirgan watanni, ka gane kirgan shekara. Wannan duka sun faru ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo rana don wani kudura ya tabbata. Ranan nan ɗaya ne daga cikin bayi na bayin Allah. Yadda kake bawan Allah, Allah ya halicce ka, ya saka maka lokuta, za ka yi awa kaza, za ka yi minti kaza, za ka yi shekara kaza, za ka yi kwana kaza, za ka bar duniya. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maka in ka zo duniya, kana faɗuwa duniya, kana da minti kaza, kana da awa kaza, kana da kwana kaza, kana da shekara kaza, za ka sha ruwa lita kaza, za ka yi numfashi ya taso ya faɗa so kaza, za ka fara takawa rana kaza, za ka kai tako miliyon kaza, za ka yi lafazin magana guda kaza, za ka ji, za ka jiyar so kaza, idan ka zai gani adadi kaza, gashin kanka guda kaza, Gashin jikinka guda wa asai kulla shay'in adada. Komai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara maka. To haka ita ma rana baiwa ce ta Allah. Ran da rana ta fara fitowa zuwa ranan da rana za ta fito, za ta fito na ƙarke, to za ta fito ne so kaza, tana da minti kaza, tana da kwana kaza, tana da adadi kaza. Ita ma yadda aka yi maka adadi na duk waɗannan abubuwan, to ita ma rana haka aka yi mata adadi. Wa a sai kulla shay'in adada. Lallai Ubangiji nan namu ƙaramin Ubangiji ne? Ba ƙarami ba ne, dan girman sa ma baya karewa. Dan girman Ubangiji mu ma ba wanda ya san lokacin da Ubangiji mu ya faru. Dan girman Ubangiji mu ba wanda zai ce duk din Allah na karewarsa rana kaza bai faru ba balle ya kare. Saboda haka wannan Ubangijin bai buƙatar ibadanka, in kai kai wa kanka, in ka ƙi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ibada, kanka kai wa asara. Dan ibadan mai ibada ba ta amfanan Allah. La tanfa'uhu da'atu man ada wa la tarudduhu ma'asiyatu man asa. Saban mai sabo ba ta cutar da Allah, biyayyen mai biyayya bai amfanan Ubangiji. Duk wanda ya bi ya amfanar da kansa ne, duk wanda ya ƙi jiki zai gaya masa. Jiki magayi in baka bi Allah Tabaraka wa ta'ala ba. A inna rabbaka wa huwa allazi ja'ala lakum thumma qabbarna, sannan kuma muka damƙe shi inuwa. Lokacin inuwa ya miƙe, sai kuma mu damƙo inuwa qablan ilaina qablan yasira, danƙewa a hankali a fiyan bidulu shams. Rana ta fito, inuwa ya miƙe zamban. In ka kalli bishiya kaga inuwan ta ya tafi, gunda kake zama a gonan ka ma sai ga inuwan bai zo nan ba, ya tafi ya bar gurin da kuke hira. Zuwa can kabar na kabarin yasira, sai ya riƙa dawowa a hankali a hankali har ya zo ya daidaitu, har kuma ya koma, har kuma a wayi gari sai ga babu inuwa. Sai ga inuwan kuma ta ƙare, ba ta, ba wata inuwa da za gani. Huwa allazi ja'ala lakum al-laila, shine sarkin da ya cancanta a yi masa bauta, wanda bai da shariki, wanda ya sanya laila dare libasan kaman tufa, satiran kan libasi. Allah ya sanya mana dare ya zama abin suturcewa kamar tufafi a gare mu. Wannan ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo bacci su bata hutu ga jiki. Wallahi ba din dare ba, wani sai ya je ya wada wani gurin a ɗauko shi. Saboda ɗan adam in ya duka, kana wani tashi mu je, yana bari ɗan kaina, wani zo mu je, bari ɗan kaina. Wani ba sai ya ga baya ganin ƙasa sannan ya taso. In ya taso ɗin ma ya ta ɗan gewaye gewaye, yana ɗan ƙara lallekawa, ya ɗan figiyar nan, sai ya ji magariba dole ne zai tashi. Kaga Allah ya sa mana dare libasa, waje annan nauma subata. In ka zo kai huci bacci kuma sai ka huta don ka gaji. Wani daga cikin bayan Allah an yi wata hikaya cewa ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangiji kana hutawa kuwa? Saboda yayi wasu abubuwa ya ji ya gaji. Ce kai Ubangiji kana huta? Ya ce hutu kuma? Ce ni na ɗauka kana ɗan huta ka yi bacci. Ya ce a'a, to bari. Sai aka ba shi ƙatuwan ƙwarya, wani abu bai kaman ƙwarya misali, dan hankali ya kama. Da ruwa aka cika masaki da ruwa dam, sai aka mika mishi. Sai ya riƙe masakin. Da ya riƙe masakin ya ce to ka jira za a gane ina bacci ko ba na yi. Idan ina gyangyaɗawa za ka gane, in ba ni gyangyaɗawa za ka gane. Sai da aka sa ya riƙe zuwa can ya ce ka fa lura ka riƙe da kyau, ya ce to. Yana riƙewa, yana riƙewa, sai gyangyaɗi ya same shi. Gyangyaɗi na zuwa sai ƙwaryar nan ta subuce, fawu, sai ta fashi. Ya ce to kaga da ina barci da sammai da ƙasa ya kaza su wasu. Saboda sammai da ƙasai suna cikin kulanmu ne da kiyayewa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala baya gajiya, gajiya ba za ta jiki Allah ba, zai iya jiki ta. Yanzu dukkan mu nan duk gurin nan in kai talauci ka bari matsiya ta zo inda kake. A ce kai ne kai talauci. Allah za ka bar ta zo ta waje inda kake. Ai tun za ka kaɗa ta wuri gari. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi yayi ta, shi yake tsora wanda ya ga dama ya zama talauci, shi yake sa wanda ya ga dama ya zama wadaci. To da haka yan uwa mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mu da kyakkyawan tsari a cikin kyakkyawan halitta a kyakkyawan matsayi na musulmi, musulmin ma masu tsada, musulmin zamanin Muhammadu Rasulullah. Na'am. Wadana nara nushura, Allah ya sanya rana kuma Lokacin ɗaiɗaituwa, lokacin tafiya, manshuran fihi libtiga arziki. Idan gari ya waye kuma ka yi bacci ka huta, in gari ya waye kuma nushuran, sai kowa kuma ya watsu. Wani ya tashi ya je gona, wani ya tashi ya je kasuwa, wani ya tashi ya je ɗiban ƙasa, wani ya tashi ya je itace, wani ya tashi ya je ofis, wani ya je neman halaliya, wani kuma gari ya waye ta ina za mu je mu cuci suwa ne. Wani gari ya waye bari kuma ta ishi yanzu tun dare yake lissafin zai je ya samu suwa ne ya cuce su. Tun dare yake lissafawa idan gari ya waye zan je in cuci wani, zan je in zalunci wani. Wani kuma da ranan yana nan yana lissafi, waje annan laila lubasa waje annan lomakun subata. An sanya dare tufafi, an sanya dare a je a bacci, shi kuma wani yana nan ƙarfe nawa za mu fita mu je mu halaka suwa ne, ƙarfe nawa za mu fita mu kamo suwa da biya mu kuɗi. Kullum kowa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddarta zai rayu. Allah ka kaddarta mu rayu cikin halaliya. Allah ka kaddarta mu rayu cikin abin da kake so, mu mutu cikin abin da kake so. Wala ƴan uwa, dole ne mu lura da irin waɗannan abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddarta. Wallazi arsala riyaha, shine sarkin da ya aiko isaku iska, nishiran shi kai iska, yadda mutane suke ƙungiya ƙungiya, wato kabila kabila, haka shi ma iska yake ƙungiya ƙungiya, nau'i nau'i, kabila kabila. Yanzu iskan da mai mota yake iya tafiya a ciki, ko iskan ta zo ba ta ɗaga shi. Idan iskan jirgin sama ya zo zai ƙyale mota? Ba zai ƙyale shi ba. Iskan da in ya zo zai tadda rumfa ya wuce, zai tadda kai ya wuce, amma in ya je ya tadda bishiya sai ya tuɓe ta ya kayar. Amma kai kana nan ko bai tuɓe ka ba, kana ɗan tafaka, kana ɗan kaɗan ko leshi ne ba kai ba. Amma a gaban ka sai a bincike wani leshi a yar. Ka riga ce ma Allah ya so ni, da ina gindin bishiyar nan ba. Saboda haka kullum haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. Yanzu in jirgin sama ya zo, wannan iskan da yake duniya zai ishe shi. In ya ƙara ya ƙara sai ya ji bai ishe shi ba. Sai ya yi kamar tako 30,000 a sama, to sai ya tadda ita ce iskar da take daidai ta tafi tare da shi. Saboda haka shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi arsala riyaha, sarkin da ya aiko isaku iskoki daban-daban, nushiran masu daidaituwa bai daidai ramati, nushiran ko bushira. Akwai wata iskar da yanzu ake magana, ita ce iskar da take ɗauko girgije. Idan alamun ruwa ya zo sai ka ji ƙasa har wani ƙanshi take, ƙanshi da alamar ruwa. Wata iska ne ita kuma girgije take ɗaukowa. Iskan da take ɗaukan jirgin sama ba ita ce iskan da take ɗaukan giragizai ba. Kowace daban take, daban-daban, ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne daban-daban. Mutanen da suke ɗaukan buhun masara, ai ba su suke ɗaukan loman tuwo ba. Suna da bambanci ko? Masu ɗaukan loman tuwo ga muna, masu ɗaukan buhun masara suna nan. Mazaje ne sosai ba irin mu ba. Dan kan an baka buhun masara ba za ka iya ba. Amma wani sai zo ya ɗauka sai ma ya ƙara kuma ya tashi da shi ya miƙe, bawan Allah. Kuma kar ka ɗauka wani abu ne, shi ma Allah yana son shi, wata rahama ne Allah ya bashi, Allah ya bashi ne ya rayu da ƙarfin jikinsa. Sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, ya zama amirul mu'minin, ma'ana sarki na duk duniya gaba ɗaya. Duk duniya Sayyidina Umar shine sarkin musulmi. Amma wallahi ƴan uwa, idan gari ya waye, ice yake tafiya ya wo icen sayarwa ya sayar ya ci abinci. Ya dawo kuma ya tafi da mulki mai adalci. Ba a samu mutumin da ya mulki mai adalci irin Sayyidina Umar ba. La wata rana Sayyidina Umar ya fita cikin gari, dan shi yana da wata ɗabi'a, in mutane suka kwanta sai ya riƙa bin gidaje, yana ɗan saurare ko zai ji wani abu. In ya ga wani wanda bai san shi ba sai ya ce, kai bawan Allah, kai ba ko ne garin da? Ya ce ni ɗan gari ne. Ya labarin mutumin da ke mulkin garin nan wanda ake ce masa Umaru, me ka ji gare? Sai ya ce kai, ai wannan mai adalci, ai ba a samu mutum mai adalci irin wannan ba, ai mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza. Ya ce to ta ina ne gidan shi yake? To kon kanka ne? Ce a kwatanta mu, ina son mutum mai adalci irin wannan. In ya gaya mar sai faki da ya ga yana shi kuma sai ya wannan ya kai malam ba kai muke nema ba, sai ya ƙara neman wani. Ya labarin sarkin garin nan? To lokacin da yana ci a Baitul Mal, yana irin wannan tambayar sai ya haɗu da wani ya ce wala mutumin kirki.
Kuma babu shakka na rantse ma da girman wanda ya aiko Annabi Muhammad, ba samu mutum mai kirkinsa ba. Matsalarsa kawai guda ɗaya ne, mutane suna shan wuya, shi kuma an yanka masa yana ci a baitul mali, ana biyan shi da shi da iyalan shi suna ci cikin kwanciyar hankali, amma mutane kuma suna ci da ƙyar da abubuwan hannun au illan shi kenan. Ce ya ce to na ji. Sai ya koma sai ya ce a daina bashi albashi, ya sai ya ɗauki gatari da yake je yo yake ya zo ya sayar, ya zo ya sayar, ya ce faran gidan shi. Wai fa shugaba Tinubu ya je icen sayarwa. Zai yiwu Tinubu da icen sayarwa? Akwai cewa na local government ɗin gaba zai je icen sayarwa. To wannan wanda muke magana ba Tinubu ba ne, ba shugaban America ba ne, ba shugaban Germany ba ne, a shugaban duniya gaba ɗaya, sai na Umar bin Khattab, shugaban duniya gaba ɗaya shi ne muke magana a kansa. Baya ci a baitul mal, yana neman yaya za a yi ya ci da zufin hannun shi. Saboda haka dan uwa, in Allah ya ɗora ka za ka ci ne da gumin jikinka. Ƙila buhu za ka ɗauka, ƙila itace za ka je ka yi, ƙila ƙasa za ka haƙa, abubuwa dai na abin nan, ƙila ƙodugo za ka yi ka je ka ci. Wallahi ɗan uwa, in aka ci abinci a gidanka, iyalanka da yaranka suna tsallaka, kalle su ka ji daɗi, ka ce Allah na gode maka, yanzu yaran nan fa duk murnar da suke ba kayan wani na je na mako na kawo musu ba, jibina ne, gumina ne na je na samo na kawo musu. Ka yi alfahari da Allah ya taimake kana ci da ƙarfinka. Eh, ranar alkiyama za ga irin abin da Allah ya tanada maka. Eh, kar ka kalluwa ne, kar ka kalluwa ne, kar ka kalli wani ya wuce yana hawa motoci masu tsada, gidaje, ya hau gida mai tsada, kar ka kalle shi, baka san da wanne aka tara ba, baka san ya aka tara ba. Na sha faɗan wani mutum da ya zo, ina tsammanin nan ma sami naka, ya zo ya dinga raba kuɗi, ya dinga raba kuɗi. Sai wani ya zo ya ce mishi, malam, ina ma ni ne kai? Sai ya kalle shi ya dariya, ya ce ka samu abin da aka bani? Sai to kar ka gaya wa kowa, amma ka jira ni. Sai da aka gama sai ya ɗauki ɗaurin kuɗi ya bashi, ya ce kar ka yi fatan ka zama irina, ka yi addu'a kar uwarka ta haifi irina. Ya ce zo ka gani. Da ya buɗe mar buɗin mota sai ga mutum a kashe, an yanka shi, yana cikin but, an kwamushe shi an rufe. Ya ce da wannan muke samun kuɗi. Da ya firgita ya ce aka natsu, ka dai na maka haka ne, ka yi addu'a kar ka zama irina. So da haka dan kaga mutum da dukiya ba ka san ta ina take kulluwa. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya barka inda ya barka, ba wai baya son ka ba ne. Ka lura dai ka yadda irin wannan misalan da Ubangiji ke kawo cikin Alkur'ani da irin abubuwan nan da ake shimfiɗawa, duk yana kawo mana ne ya zama mana misali mu gane Allah guda ɗaya ne, mu gane kuma dalilin da muke ciki ba wai baya son mu ba ne. Duk inda ka tsinci kanka Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ka, yana ganin ka abun alfahari ƙwaran gaske. Wani mutum ne wanda ake so, wanda ba wai abin yarwa ba. In ka ga mai dogon bene, in ka ga wanda yake kwana a gidan kara, duk gaba ɗaya bayan Allah ne, kuma da Allah yana son bayansa, ba wanda Allah bai so. Amma ka yadda dai ka gane irin wannan misalan, shi ne mai kaza, shi ne ya gina kaza, shi ya halicci kaza, shi ya halicci dare, shi ya halicci rana, shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, shi ya halicci iska, shi ya halicci kaza kaza, shi ya halicci rairayi. Duk wannan ana gaya maka ne ka gane ya yi waɗansu halittun da yawa ba kai ba. Waɗannan duk abin da muka lissafa duk bayin Allah ne. Yanzu dan Allah, iskan da aka ce ta je ta ɗauko ruwa, iskan da aka ce ta haɗo girgije, ki je ki haɗo girgije ki zubar da ruwa a Bauchi, daidai guri kaza da guri kaza, za ta tashi ta kai Kaduna State ko za ta kai wani guri? Je ki zubar da ruwan nan a Kaduna State, a Lere Local Government, za ta kai wani local government ne? Je ki zubar da ruwan nan a Lagos, wannan iskan da ta ɗauko girgije, girgijen na tafiya, za ta ɗau girgijen ta kai ba inda Allah ya ce ba. Wannan misali ne ka gane idan kai Allah ya ce kar ka yi kaƙi kayi, Allah ya ce ka yi kaƙi, to Allah zai sa iska ta yi duk abin da yake so ko ba za ta saba mishi ba. Ba saɓawa. Idan gonanka aka ce ta tsirar da tsiro mai kyau, ta ba da sakamako buhu kaza ake son a samu a kanta, za ta ki bada? In an ce ta ba da buhu 1000, za ta ba da buhu 1000 ba ɗaya? Za ta bayar ko za ta saba wa Allah? In an ce gonanka buhu 7 za ta bayar, Lokacin da ka lissafa buhu 180, ka gama lissafi tsaf, ka san mu akwai lissafi. Eh, an gama can sai ka duba ka kewaya a cire hula ce kai alhamdulillah ya gama lissafin buhuna da kaka za a samu kaza. To in ka lissafa sai abin da ka lissafa sai bai samu ba. Abin da Allah ya ce za a samu kenan. Ko ka lissafa za ka samu, to in Allah ya taimake ni ma na samu 15, alhamdulillah. Sai ka samu shida. Wani ya dai abu wallahi na ɗauka ma dai ko ɗan 15 zai. Wato yana gaya wa Allah bai masa daidai ba. Ya kamata ya bayi 15 ya ƙi bashi. To kuma da ka lissafa 15 sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka buhu 30. Ba haka? Ka lissafa kana tsammanin abin da za ka samu bai wuce buhu 15 ko 20 ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka buhu 30. Ya jin daɗi. Wallahi ni ban ɗauka ma zan samu 20 ba. Kai alhamdulillah. Amma fa shi wancan da ta dawo ƙasa, wallahi na ɗauka zan samu 15. Alhamdulillah. Haka zai ce. Ya ce kai abin da Allah ya kiyaye. Ko abin wato yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kawo tsari, ya kawo abubuwa da tsare-tsare, duk yadda kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje ka, ka gode wa Allah. Ka yadda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da kai. Yanzu ne ya je makaranta ya shekara 30 yana bibiyan makarantu, ya tara almajirai, ya bi tsangayu, ya yi wannan, har ya mutu bai haddace alƙur'ani ba. Har ya mutu ba zai haddace alƙur'ani ba. Amma wannan ɗan kulukutun kaga shi Allah ya bashi alƙur'ani ba tare da ya kai wani shekaru mai yawa ba. Ko shekara 30 bai kai ba ya samu alƙur'ani. Ko amma wani yana ne yanzu abokin Allah mana shi yana nan shi bai haddace alƙur'ani ba. Da ni da malam muna harami mun je umra, mahaifinsa ya nuna mu wani tsoho, ya ce mutumin gaidan da ya ce wallahi malam tun muna yara muke tare da shi, amma yanzu ba zai iya kawo maka izu 10 ba. Na ce eh, na tayi da gudu na bishi aran ma ina gajiya, muka gaisa, na kawo wani abu na bashi, ya riko ne, ya ce sai ka faɗa mun waye nuna maka ni. Na ce ga ya can. Yanzu ya ce haba ni na san dai da magana. Ya zo ya faɗi irin wani suna nasu, ka san kowa da sunan shi, me sunan ka a makaranta? Ka san duk makaranta kowa da irin sunan shi. In mutum ya zo ya tsinko maka sunan makaranta zai ga abin babu daɗi. Saboda haka suka yi taba'an su suka tashi. Wallahi na kalli aya da abubuwa a wannan guri. To sai da Allah aka yake yi, abin da Allah ya ɗora maka ka gode, ka yi wa Allah biyayya. Kar ka ɗauka biyayyan nan ka yi wa Allah ne, ka yi ma kanka ne. In baka bi shi ba, ina da bayi jingim za su bi shi. Wannan bishiyan tana yi wa Allah biyayya. Masallacin nan da kuka gina yana ma Allah biyayya. Inuwanka yana ma Allah biyayya. Ƙasan gonanka, ƙasan gidanka na ma Allah biyayya. In ɗan adam ya ƙi wa Allah biyayya to kuma sai me? Da a ce walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum wa gairukum min al ashiya, da a ce na farkon da na ƙarfi da waɗansu ku na abubuwa, da za mu taru gaba ɗaya mu ce mun ƙi bin Allah, ma na ƙasa zalika min mulkihi misqala kaddarati, ba zai tawa Allah komai ba. Da a ce da na farko da na ƙarshe da mutane da aljanu duk duniya za a bi Allah, wannan biyayyar da ba za ta ƙara wa Allah Tabaraka wa ta'ala komai ba, ba abin da za ta ƙara wa Allah. Saboda haka bin mai bi bai amfani Allah ba, saƙon mai saƙo ba zai cutar da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Bishiran bai ne biyar Ahmad bi sukuni shi wa takhfifiya wa anna mina sama'i ma'an, muka saukar da ruwa daga sama. Muka saukar da ruwa daga sama ma'an ɗura, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, linuhiye bihi ballatan maita, dan a raya gari mutacce. Malamai sukan ba da wannan wa anzalna minas sama'i ma'an ɗura linuhiye bihi ballatan maita wa nusqiyahu zuwa mimma kalakana an'ama wa anasiya zuwa kasira. Idan aka yi ruwan farko, kai ƙoƙari lokacin da ka yi ruwa na farko ka nemi wani abun tara, ba ka tara ya zo ba, ka aje shi a fili, ruwan ya zuba a ciki ko yaya, ka same shi ka haɗa, ka riƙa rubuta wannan kana sha, kana rubuta kana wankewa da wannan ruwan kana sha, ka nemo wani ruwan ka ƙara. In an yi ruwan ka riƙa aje abun a sararin duniya, a sarari, ba wai ya tara ya shiga ba, kana rubuta wannan kana sha, wallahi tallahi da wuya kai wani ciwon da zai dame ka a rayuwa. Kuma zai wahala, zai wahala za ka ji ana wani ɗan baiwa ne, to kai ma fa ɗan baiwa ne. Zai wahala ka sai abun 10,000 baka samu 1,000 a jikinsa ba.
Zai wahala kai noma ka faɗi. Zai wahala ka haɗu da wani wanda kake da buƙatar wani abu a hannunsa yana ka ƙarya yake. Zai wahala. Kuma in ka fara haifar ƴaƴa, haba, za ka samu ƴaƴa lafiyayyu, baba ma da babu lafiyayyu.
Allah ya saka.
Allah ya sa mu yi muwafaqa. Haka wa kallon afuwan. Daga wa anzalna minas sama'i ma'an tuhura linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kasira. Wannan gurin yana da sirori da yawa. Ana wuridin shi kuma 1111. In za ka yi wuridin, sai ka nemi wannan ruwan da ka tara sai ka aje. In kai wuridin ka gama sai 1111, duk lokacin da ka yi 100 sai ka tofa cikin ruwan. Duk 100 sai ka tofa cikin ruwan da ka tanada, duk 100 ka tofa cikin ruwan. Har ka kai, ka riƙa sha da kai da matanka da 'ya'yanka, wallahi gidanka za a zauna lafiya. Duk irin lalurorin da za ka ba za su dame ka ba. Ka san wani lokacin mai gida ba bala'i irin ciwo. Ka ɗan ƙirga ƴan kwabban ka ka miƙe malam asibiti biyu ya ɓaci. Abubuwa da su rikici. Yana kawo lafiyar jiki ƙwarar gaske. Ina fatan an riƙe da kyau. Na Ai shi kenan ma na tashi.
Ya yanke?
Eh? Wa anzalna minas sama'i ma'an nusqi, ina ce nan ne. Wa anzalna minas sama'i ma'an tuhura linuhyiya baldan maita, dan mu raya gari wanda ya bushe. Mu raya gari busasshe bitafi yastawi. Wa nusqiyahu, mu shayar da shi ruwan. Wannan ruwan sai mu shayar da shi mimman khalaqna an'ama, abin da muka halatta dabbobi na jin daɗi. Nan Ubangiji yana magana, yana kawo ruwa, yana shayar da mu mutane, ana shayar da raƙuma, ana shayar da tumaki, ana shayar da shanu da sauran dabbobi. An'ama kenan, dabbobin jin daɗi. In mun shayar da dabbobin jin daɗi, wa anasiya kasira, da mutane jingim, jam'u insanin wa asalu anasiyu. Fa ubdilatin nun ya'an fa udghimat hiya ya'a. Wa laqad sarrafnahu, mun sarrafa bainahum tsakanin su, liyazakkaru, dan su wa'azantu. Asalu liyatazakkaru, dan su zama suna wa'azantuwa. Fa aba aksaran nas, mafi yawan mutane sun ƙi bin Allah illa kufura, sai jayayya. Da yawa yawan mutane suna jayayya da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su, juhudan li ni'mati, musu da jayayya akan ni'iman Allah Tabaraka wa ta'ala. Na mu jama'a.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا ولكن يجتبيك وجاهدهم فيها جهادا كبيرا. هو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Walau shi'na, da mun so, la ba'asna fi kulli qaryatin nazira. Da sai mu aiko kowane gari mu kawo musu annabi. Ya kawo ala wanda zai tsoratar da mutanen gari. Walakin ba'asnaka, ba mu yadda ba. Sai muka aiko ka ila alqura, ga mutanen alƙaryu kullaha nazira, kai ne mai wa'azi. Ubangiji ya ce da mun ga dama kowane gari, Makka annabinta daban, Madina annabinta daban, Yemen annabinta daban, Jordan annabinta daban, da sai mu yi haka. Allah ya ce to ba mu so ba, ba mu ga dama ba, kai ne muka aiko ka gaba ɗaya ga duk duniya. Inna arsalnaka kafatan linnasu bashiran wa nadhira. Duk duniya kai ne muka aiko kai kadai. Ba'asnaka ila ahlil qura kullaha nazira.
Wala tudil kafirina, karka biyo wa kafirai biyawa cikin abin da suke so. Wajahidhum bihi, ka yaƙe su da alqur'ani, ka yaƙe su da alqur'ani jihadan kabira, yaƙi babba. Babban yaƙi shine a karanta alqur'ani a kafa mutum hujja. Addinin musulunci ko da ya zo bai zo da tsarin kowa ya mutu ba. Wallahi Allah ya kawo mana wani addini da lallashi. Ko yaƙi da aka yi, ba wanda aka ce ba a fara yaƙi ba sai da abin ya kai tsanani, ya yi tsanani. Amma ba a zo da addinin musulunci da cewa an zo da shi ne don a karkashe mutane ba. A'a, an zo da wannan addini ne ana lallashi. Wallahi sai da abin ya ɓaci ne ma sannan aka ce a ɗau takobi. Ai kun ga zaman manzon Allah shekara 13 yana Maka. Wannan shekaru 13 yana Maka gaba ɗayansu ba a ce a taɓa wani ba. Kuma ba shekarun da manzon Allah ya haɗu da wahala da yaƙe-yaƙe da damuwa, wallahi kamar da tashin hankali kamar shekara 13 nan. A shekara 7, na rantse muku da Allah, in ban da Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ne da mutum sai wahala, tashin hankali, wulaƙanci. Ba irin wulaƙanci da manzo Allah bai gamu da shi a tsakanin al'ummar da aka yi shi. Amma aka yi ta tafiya, ba a ce a yaƙi kowa ba, ba a ce a daki kowa ba, ba a ce a taɓa kowa ba. Ayan kuma inda akwai lokacin da za a yi rigima, babu kamar lokacin da kawai haka annabi na tafiya za a wurge shi da dutse. Kawai haka ya zo ya yi ruku'u yana sujida, aka ɗauko mahaifar tumbin raƙuma da ta daɗe da haihuwa da tsutsa aka maka mishi haka. In akwai rigima, a lokacin da ya kamata mu tada rigima an taɓa namu. Amma wallahi in ma an zo an ce za a yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale, ba su sani ba ne. Da akwai lokacin rigima, ai ba kamar lokacin da ya tafi Habasha. Mutanen Habasha ya je ya same su kamar abin gaske, haka suka biyo shi da jifa da duka, suka yi masa jini, ya biyo garin, ya bar garin jira-jira. Kaga da akwai lokacin da za a je a yi rigima, ai wannan lokacin. To duk ba a ce komai ba, sai kawai abin da ya rage shekara 10. Annabawa sun yi shekara dubbai suna wa'azuzzuka. Duba annabi Nuhu shekara 900 da wani abu. Wani annabi shekara 500, wani 600, wani kaza, wani kaza. Shekaru masu yawa suka yi suna wahalar. Amma kun ga shi shekara 23 ne kawai. Shekara 13 nan duk wahalhalun da zai sha sha. Ya dawo Madina. Da a Madina ne sannan aka fara ce to bari a yi azumi, bari a yi zakka, bari a yi kaza, aka samu al'ahkamu shari'iyya. Duk sai da aka dawo Madina sannan aka ɗoro waɗannan abubuwan. To a lokacin duk wanda ya ƙi sai a ce to a je a yaƙe shi. Yaƙin ma ba a zuwa a faɗa mutane da yaƙi sai an aika cewa su musulunta. Sun ce su ba za su musulunta ba. In ana ji rigima ne a zo a yi, to ba za ku musulunta ba sannan ake zuwa, ko dai ya tura a je ko kuma ya tashi da kansa a je a yaƙi tare da shi. Annabi Muhammadu annabi ne da aka aiko shi na gaba ɗayan duniya, ba a rage ko ina ba, ko tako ɗaya ba a ce wani ya sauka ciki ba nashi. Wa jahiduhum bihi, kun yaƙin da alqur'ani jihadan kabira, yaƙi mai ƙarfi. Wallazi marajal bahrain, shi ne sarkin da ya cuɗanya kogi guda biyu, arsalahu ma mutajawirai, ya sake su suna gudu. Haza azbun furat, wannan kogin mai daddaɗan ruwa, ruwan shi mai kyau. Wa haza milhun nijat, wannan gishiri ne mai tsintsinka hanji da zaka sha. Yanzu kaga ruwan maliya ai baya shawuwa, ba zai shawo maka ba. To haka Allah ya je ya nemi guri ya haɗa su. Wannan ruwan mai daɗi in ya bugo sai ya nan, wannan ruwan mare daɗi in ya bugo sai ya nan, sai ya musu wata mahaɗa. Wannan na zuwa ya daki wannan, wannan ya daki wannan, suna haɗuwa. Kowa inda yake so ya wuce daban. In ka zo ka sa abin ɗiba a daidai gurin da suka haɗu ka ɗiba, yana kwano, in ka kalli za ga wannan ɗin daban, wannan ɗin daban. To ga su sun haɗa ma ba su haɗu ba. Wannan in ka sha lafiya lau, wannan ko ba zai ma sha ba. Haza min kulli jahil. Wannan mai gishiri ne wanda ke mai zarfi. Waje ala bainahuma barza, ya sanya tsari tsakaninsu, wani irin tsari hajizan la yakadallu ahaduhuma bil akhar, ɗaya bai cuɗanya da ɗaya. Hijiran majura, sutura abin hana haɗuwa, ikiti zaɗu ma haɗuwansu, ko ka ɗibe su a kwano za ga wannan daban, wannan daban. Wa wallazi khalaqa minas sama'i, wa wallazi khalaqa minal ma'i bashara, Shi ne sarkin da ya halicci mutum da ruwa, da ruwa ya halicci ɗan adam. Wani insanan wajala ma wajalahu ya sanya shi nasaban dangane wasiran da sarkuta, wato da ruwa aka yi ruwan maniyin namiji da ruwan maniyin mace. Ruwan maniyin namiji ya je ya haɗu da ruwan maniyin mace, wannan ruwan kowanne daban yake, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa su a wata ma'aikata. Kai, waye fa Allah ya haɗa gurin kila? Ka duba wannan wata irin maƙera Allah ya haɗa, amma a cikin ɗan adam. A ɗauki maniyin a haɗa, sai ya kwana 40 da maniyin da namiji da maniyin mace yana wata ma'aikata ana gyarawa a mahaifan mace, ana gyara shi kwana 40. In ya ƙara kwana 40 yana nan a mahaifan, sai ya zama kamar gudan jini. In ya ƙara kwana 40 sai ya zama ya yi kauri kamar naman da aka tauna ya zo daidai haɗewa. In ya ƙara kwana 40 sannan sai a shirya ƙafafuwa da kai da hannaye. Kuma ba a lokacin duk da ake wannan, matan da aka zuba wannan ruwan a mahaifanta ba zai hana ta gudu ba, ba zai hana ta tafiya ba, ba zai hana ta ta zama ba. Da wannan ruwan da yake mahaifan wannan matan, da matan za ta sa kanta ƙasa, ƙafafuwanta na sama, ruwan ba zai zube ba. Ba zai zube ba, zai zube ba, ba zai canza ba. Kuma haka ɗan adam zai ta girma a wannan masana'antar, bai hana ta ci ba, bai hana ta ci ba, bai hana ta sha ba. Shi ma in ya kai lokacin, in ta ci ya ci, in ta sha ya sha, in ta yi numfashi ya yi, in ta samu iska shi ma ya samu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Dan nan na nan a wannan ma'aikatar. Wannan ma'aikatar duk duniya wacce ma'aikata ce mai ban mamaki kamar ma'aikatar ƙera ɗan adam? Akwai ta? Ba wata ma'aikata mai ban mamaki ta. Kowace ma'aikata akwai inda in ka je ka buga komai ya watsi. Kana zuwa komai ya watsi. Kowace ma'aikata yanzu da za ka ɗauke ta ka juya ta, ai komai ya rikice. Amma wannan ma'aikatar da za a juya a faɗi a yi gudu a tashi a faɗi a tashi, tana wata nan sai ga an wayi gari an samu mace an yi haɗari da ita, amma cikin na nana motsi. Da likita zai farke fito da ɗan, wallahi zai rayu, wallahi zai rayu. An sha a yi haɗarin mota, uwa ta mutu, ɗan a zuwa tsince shi can, uwan ga ta kace kace ta kare ne, amma ɗan lafiya nan ya rayu. Wa manasana min Allah su buga waye fa Allah iya rini? Allah waye fi shi iya rini? In ya rina kamalan kaman a taɓa baki ya fito, in yayi ka jazir sai ganka kaman a huda, ba za ka iya yin komai ba. Allah shi ya fi kowa iya kira. Duk abin da gani Allah ya ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To za ka Allah mun gode maka da ka yi mu al'ummar khairul bariya Maulana Rasulullah. Da Allah ya halice mu ya tsara mu a cikuna, sai ya sanya mu basharan mutum daga mani. Kuma wani cikin sai ga Allah ya fito da ɗa guda ɗaya, gai ɗan kaman ba zai rayu ba, ɗan ya gwalgwal da shi kaman ba zai rayu ba. Yanzu wani kintime man da kake gani kusa da kai, lokacin da ya fito ɗan ya gwalgwal, amma yanzu ga kintime mai ɗan. Allah ya ƙera abin shi ya gyara. Kuma a zo haihuwa ma mai ɗan ƙanƙanin nan ta sha da ƙyar, wani kuma ta zo ta kawo yaya biyu kuma lafiya lau, wata ma ta kawo uku lafiya lau, su fito din lafiya, wannan ya zo, wannan ya zo, lafiya lau. Fa ja'alnahu nasban, sai muka sanya irin wannan halitta akwai dangane. Kaji an ce wane dangin su wane, wane dangin su wane, wasihira wane sirikin wane. Bi an yata da zakaran kana au unsa talaban litta nasu, dan neman dangi da zuriya. Wa kana rabbuka mene kabira, Ubangijinka shine mai iko. Gaskiya ne ko? Ubangiji shine mai iko ko? To sarkin garin kuma bai da iko? Yana da iko ko? Iya kai iko shi garin, a gidansu ma zai a gagare shi. Ciyaman fa yana da iko? Shugaban ƙasa fa yana da iko? Gwamna fa yana da iko? To za a waye gari duk waɗannan masu ikon ya ƙare, a dawo asalin mai ikon, wallahu alwahidul qahhar. Wa kana rabbuka qadira, qadiran ala ma yasha. Shi Ubangiji na da iko ne akan abin da duk ya ga dama zai faru. Duk abin da yake so shi zai faru.
Ya buduna suna bauta min dunillahi wurin Allah ma la yanfa'u, abin da ba zai musu amfani ba. In mai bautan gunki ya bauta ba zai masa amfani ba. Wala yurduhum, ba zai cutar da su ba in suka bar bautansa. Wa kana al-kafir, kai kafiri dai ya kasance ala rabbihi zahira, yana taimakon shedan akan ubangijinsa. Shi dai kafiri yana taya shedan ne kawai bacewa. Wa ma zanna ka mu aiko ka ya Rasulullah illa mubashiran bil jannati. Duk wanda ya bi manzo Allah sai manzo Allah ya masa bishara cewa dan aljanna ne. Wa naziran, mai gargaɗin wanda ya saba dan wuta ne. Kul ma as'alukum alayhi min ajr. Da Allah ka ce ni ba ban tambaye ku lada ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bai ce sai an biya kuɗi sannan ya isar da alƙur'ani ba. Ko ya karɓi kuɗi? Bai karɓi ko bai ce dole sai da kuɗi ba. Rarrashin ka yake don ka yadda ka bi Ubangiji, amfanin naka ne. Ma sa'alukum alayhi min ajr illa ma sha an yattakiza ila rabbi sabila. Sai wanda ya ga daman ya riƙi hanya zuwa ga Ubangiji shine zai cire dukiya ya ce ya Rasulullahi ga dukiya na ai aikin Allah da ita, ga kaza na a baya domin Allah. Kowa kawai ya zo ya bi ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Dan uwa ka dogara da Ubangiji da baya mutuwa. Wa sabi ka cuɗanya bi hamdi rabbi, da godiyar Ubangiji. Qul subhanallah wa bihamdi subhanallah azim. Jiya ina ga ko shekaran jiya wani yayi tambaya yana cewa menene tasbihi mafi girma? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar shine tasbihi mafi girma. Wa kabe bi zunubi ibadi kabira. Labari mai ba da labari akan zunubai da ayyuka ya isa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Aliman masani allazi khalaqa samawati wal arda, sarkin da ya halicci sammai bakwai da ƙasa, amma bai nawa ma da abin da ke tsakanin fifi ta yamu cikin kwana shida min ayyamin duniya, cikin kwanukan duniya, fi kadariya la'anna lam yakun sama shamsun ba rana wala qamarin ba da wata. Law sha da Allah ya so da kala kawun fi lamatin wahida, da sai ya halicci sammai da ƙasa ya kimta ido gaba ɗaya. Sun mastawa alal aisanainu ba al'arshi kuma ko bi ligatin sarir, wato aliga shine gadon mulki. Ar-rahman shine Ubangiji. Badlun bil lamir fas'al ayyuhal insan bi kabira, ka tambayi masa in za ka roƙa ka roƙi ar-rahman. In kana nema ka ce ka nemi ar-rahman. Sai an ambaci ar-rahman sai wani kafiri a Makka sai ya ce a to sunan mu ɗaya da Ubangiji, ni suna na Rahman da mama. To ku je ku tambaye shi, shi kuma nashi Ubangiji Rahman ina ne? Ni ne Rahman da mama. Wai duk mutanen Yamama ba mai kyautar shi, da haka sai ake ce mishi Rahman mai yawan kyauta. Da aka ce to sunan shi Rahman Yamama ne, to ni nawa Ar-Rahmanu alal arshistawa, ni nawa yana da al'arshi, to shi ma yana da al'arshin ne ba yi da shi, bai ma ko gadan ɗaki bai mallaka. So da haka kafiri yakan ɗauko abubuwa ka ji abun mamaki a gaya wa Allah haka. Fasa albi kai wai za ƙila lahum, idan aka ce da su kafirai usjudu lirrahman, ku yi sujada ga Rahman, sai su ce a wa man Rahman, wane ne Rahman, wane ne Rahman? Mu ba mu san wani Rahman ba sai Rahman ya mama. Wai musailamatul kaza anasjudu liman ta'muruna, ma yi sujada ga wanda kake umurtan mu ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Don an ce in kun ce ba ku sani ba sai a tambaye ku waye yi, wa ke ba ku abinci, wa ke ba ku abin sha, wa ke ba ku ruwan sama, waye kuke shuka ya tsira muku ya ba ku, wane ne yake ba ku lafiya, wa ke kashe ku? Shi ne muke nufi. Wa zadahum nufura, duk wannan misali sai ya kara musu kuma tsauri da gudu alal imani gaba da imani. Qala ta'ala, Allah ya ce tabarakallazi ja'ala ina da ai yaya nawa sauran mutu? Ai muna da ƴan tambayoyi. To ina wai suna maganan da suka fara aiki, ƙoƙarin da ake yi na ba da tallafi domin sayan mai. Na san ƴan uwa da ganin mu a mu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ku sani wanda duk ke ba da naira 5, 10 ɗin nan ranar Juma'a da masallatan unguwa, akwai kuɗin shi a cikin wannan aiki, akwai dukiyar shi a cikin wannan aiki. Ba wai wanda suka so za a shi kenan su ne kawai suke ba, a'a akwai.
To da haka duk lokacin da aka ce a ba da gudunmawa, to a ƙoƙari a ba da. Yanzu wannan da muke yi na nan muna yi ne don samun. Ina ga ko takardar tambayar tana hannun mai aiki. Allah ya sa annabi ya cece mu da alƙur'ani. Allah ya gafarta mana. Ina yi zuwa kwana? Arama. Rada wani gura shi ne rada gudu. To da ba ɗan ƙarasa ko? To ƙarasa ma.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل لكم الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya sanya burji guda 12 a sama. Akwai burjai guda 12. Akwai Himlu, akwai Sauru, akwai Jauza, akwai Surdan, akwai Usdu, akwai Sumbula, akwai Mizan, akwai Akrabu, akwai Kausu, akwai Jadayu, akwai Dalu, akwai Hutu, akwai waɗannan su ne waye manazilul kawakibu sab'atu sayyara. Su ne gurin tafiyan taurari a sayyara. Akwai Marihu, akwai Himlu, akwai Akrabu, akwai Zara, akwai Sauru, akwai Mizani, akwai Udarida, akwai Jauza, akwai Sumbula, akwai Sultan, akwai Shamar, akwai Shamas, akwai Usudu, akwai Mushtari, akwai Kausu, akwai Hutu, akwai Zuwal, akwai Jadayu, akwai Dalu. Waɗannan su ne masaukin taurari guda 12. Wannan insha Allah duk da mun zo da su haka a zube, za mu zo mu yi bayanin ɗaya bayan ɗaya akan kowane. Waje da fiya sirajan, ya fitila ita ce rana, wa qamaran munira, da wata wanda yake mai haskawa. Wa wallazi ja'ala laila, Allah Ubangiji shine wanda ya sanya dare, wan nahara da rana khilfatan mai maye wa juna, rana ya maye wa dare, dare ya maye wa rana. Liman arada an yazakkara, ga wanda yake son ya kalla wa ya azatu, aw arada shukura, ko ya nufi godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shukuran li ni'mati rabbi. Ibadur Rahman, su wane ne ake cewa ibadur Rahman? Bayin Allah. In an ce bawan Allah, to wane ne bawan Allah? Mai babban riga gogaggiya? A'a. Mai katon rawani shine bawan Allah? A'a. To mai yawan karatu shine bawan Allah? A'a. Mai girman sarauta? A'a. Wane ne bawan Allah? Wanda ake ce ba allazina yamshuna alal ardi hauna. Su ne za ga suna tafiya cikin natsuwa. Ya suka nuna bitawali da tawaru, ba sa girman kai. Ashe mai girman kai ba bawan Allah ba ne, bawan shedan ne. Wa za ka haɗa mu mujahiduna, idan wanda ba su fahimce su ba suka yi musu mummunan magana, qalu salama, Allah ba da haƙuri. In wani ya ɓargato musu magana ko ya zage su, sai ce, Allah ba da haƙuri, Allah ba da haƙuri. Ba za su ɗauki mummunan magana su mai da mummuna ba. To wannan magana akan bawan Allah za mu ɗora mai maganganu da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo misalai akan yadda ake gane bayin Allah. Wanda ake cewa bawan Allah mutum ne da baya rama mummuna da mummuna. Bawan Allah baya cutar mutane. Bawan Allah baya zaluntar kowa. Bawan Allah baya ƙin sallah a jami'i. Bawan Allah yana azumi. Bawan Allah shine wanda in Allah ya hore mishi yana taimakon wani da gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore masa. Wannan siffofi ne na bawan Allah. Za mu ci gaba, wallazina yabituna. Za mu ci gaba shine kansu nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya karɓi ibadojinmu. Masu ba da gudunmawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka. Abin da aka samu jiya da yake ana aiki ba a bayyana ba, za a haɗa shi duka gobe, za a yi muku bayani. Yadda dai ana samu ne ana sayo mai wanda ake gudanarwa da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadojinmu. Idan uwa, kamar yadda muka ba da shawara cewa ga nafilfili, a ci gaba da gudanar da nafilfili ko da yaushe. Nafilar da muka bayar a wancan sati ita ce mai raka'a shida, sallama nawa? Ban ji ba ta nan. Sallama nawa? Ina ga ta nan sun manta. Raka'a shida, sallama nawa? Uku. Kuma suna sana'a.
Inna in an yi je karke, an yi sallama, an yi sujada, mai ake karanta? Inni kuntu min zalimin. Allah ka kai ibadojin mu. Wannan nafila na ce ne a jera ta ne zuwa daren yau. In an yau an wuce, to kana iya ci gaba da yi, amma kuma kana iya ɗauka duka, riƙa ɗaukar ta alamin juma'a Asabar, duk alamin juma'a Asabar kana iya, domin kwanuka ne wanda suke masu ƙarfi. Kuma daren yau akwai nafilan da ake yi raka'a 12 sallama shida, raka'a 12 sallama shida, Fatiha kulwa uku uku, Fatiha kulwa uku. In an yi sallama, ya Rahmanu ya Rahmanu cikin tarbi, wannan daban take ita kuma. Allah ya sa mu mafuka, Allah ya sa annabi ce mu da alqur'ani, Allah ya biya bukatun mu da manzon mu zalla. Fatiha salatul fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tambaya ya makara, gobe za a karanta insha Allah.
Ina na san ya zan sa. Ai ko firiji ne wannan ba zai je ba. Ya za a yi mai dawo da ni da mai kare mun a hanya. Eh, tana nan.